والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يعوقنك الحياء عن طلبي، والكبر والظلمات فالو واكتبي، للعالي والنازل الاستبصار، لا كثرة الشيوخ الافتخار، ومن يفيدك العلم لا تؤخري، بل خذ ومهما تروي عنه فانظري، فقد رووا إذا كتبت قمشي، بل خذ ثم إذا رويته ففتشي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine zamanmu na tara a wannan rana ta Talata. A yau muna 18 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2022, a wannan karatu na Alfiya ta As-Suyuti fi ilmin hadith. Muna nan cikin adabul talibul hadith, wato ladubban mai neman ilimin hadisi, ɗalibin da yake neman ilimin hadisi, ladubban da ya kamata ya ladabtu da su. Yace: wala ya'uqanka al-haya an talabi wal kibru wa ma tufadu waktubi lil'ali wan nazil listibsari la kathrat ash-shuyukh liftikhari. Wala ya'uqanka al-haya, kada kunya ta hana ka an talabi, ta hana ka neman ilimi, ta hana ka neman abin da kake da buƙatar ka sani. Wal kibru, haka nan girman kai kada ya hana ka. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da athar daga Mujahid ibn Jabr al-Makki, yake cewa: la yanalu al-ilma mustahyin wala mustakbir. Wanda yake mai yawan jin kunya da mai girman kai ba za su sami ilimi ba. Haka nan Umar ibn al-Khattab yana cewa: man raqqa wajhuhu raqqa ilmuhu. Wanda duk fuskarsa ta yi tsururu, wato ta yi sakayau, ma'ana ya ƙi yarda ya yi tambaya lokacin da ya kamata ya tambaya, to raqqa ilmuhu, shi ma ilimin nasa haka zai yi sakayau, ya ja da baya. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin sahihaini, tana yaban matan mutanen Madina cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar. Take cewa lam yakun yamna'uhunna al-haya an yatafaqqahna fi ad-din. Jama'a da matan mutanen Madina, kunya bata hana su su fahimci addini ba. Don haka in kana son kai ilimi, to sai ka ajiye rawanin girman kai gefe guda. Al-Asma'i yana cewa: man lam yatahammal dhull at-ta'allumi sa'atan baqiya fi dhull al-jahl abadan. Man lam yatahammal dhull at-ta'allumi sa'atan baqiya fi dhull al-jahl abadan. Wanda duk ba zai iya jurewa kaskanci na ya koya ba na ɗan lokaci, to zai zauna a cikin jahilci har abada. Wanda shine wani daga cikin mawaƙa yake cewa, ya waƙe wannan magana: wa man lam yazuq zulla ta'allumi sa'atan tajarra'a ka's al-jahl tula hayatihi, wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Saboda haka ya ce wabdhul ma tufadu, abin da ka fa'idance shi, abin da ka fa'idanta da shi daga malamanka lokacin da kai karatu a gaban su, to kai ma ka sanar da wani, ka bayar da shi ga wani, domin wannan shi zai sa ilimin naka ya ci gaba da rayuwa. Yayin da ka sani, kai ma ka bayar ga wanda bai sani ba. Imamu Malik yana cewa: barakatul hadisi ifadatun nasi ba'dihim ba'dan, barakatul hadisi ifadatun nas ba'dihim ba'dan. Albarkar hadisi shine sashin mutane ya riƙa amfanar da sashi, wato in ka sani ka sanar da wani. Wannan Imam Malik ya faɗi wannan magana, haka na Ibn Mubarak shi ma ya faɗi daidai irin wannan magana, haka nan al-Imam Sufyan al-Thawri shi ma yana faɗar irin wannan maganar. Ibn Mubarak yana cewa duk wanda ya rowar ilimi, Duk wanda ya rowar ilimi to za a jarrabe shi da abu uku ko da ɗayan abu uku. Imma an yamuta fa yadhhabu ilmuhu, imma an yamuta fa yadhhaba ilmuhu, ko dai ya mutu shikenan ilimin nashi ya tafi kenan, au yansa, ko kuma ya manta ilimin tunda baya karantarwa, au yattabi'a sultan, ko ya zama dan barandan masu mulki, shikenan ya watsar da harkar karatu ya riƙa bin masu mulki. Haka bayar da shi shi ma yana taimakawa mai karatu wajen ilimin sai ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da haɓaka. Sannan ya ce waktub lil'ali wan nazili, ka rubuta hadisan da suke da isnadi wanda yake maɗaukaki ko isnadin da yake wanda ya ƙasa, isnadi ali ko isnadi nazili, ko kuma yana nufin ka rubuta hadisi daga wanda sanadin hadisansa na ali ne da kuma wanda sanadin hadisansa nazil ne. Ma'ana kada ka ce kai sai wanda yake da uluwul isnad shi zaka rubuta hadisinsa kadai. Ka rubuta duk wanda ya samu, ka rubuta domin zaka buƙace shi wani lokaci. In ka ƙi rubutawa watakila wani lokaci ya zo ka zo ka ji kana buƙatarsa, to gara ka rubuta lokacin da ka samu dama. Sannan ya ce lilistibsari, wato ka yi wannan saboda ka samu basira ta ilimi. Lilistibsari, dan ka samu basira ta ilimi. La kathratu shuyukh liftikhari, ba kawai dan ka yawaita malamai ba, ka riƙa alfahari da yawan malamai. Wato ka ce za ka yi ta bibiyar malamai ka rubuta daga wajen wannan kawai saboda in an zo ana taɗi ko ana labari ka ce kana da malamai adadi kaza. Babu shakka yawan malamai yana nuna cewa mutum mai kwaɗayin neman ilimi ne, alama ce ta cewa mutum lam yazal tallabatan lil ilm, kasancewarsa yana da yawan malamai. Wannan wani abu ne matsalab ne a gurin malaman hadisi, ya zanto kana da malamai da dama. To amma kada ya zanto wannan shine kasdinka kawai, ai kai alfahari da wannan. Wa man yufidka al-ilma la tu'akhkhiri bal khudh wa mahma tarwi anhu fanzuri. Sannan duk wanda zai fa'idantar da kai ilimi, wanda kaga yana da wani abu na ilimi da zai fa'idantar da kai, la tu'akhkhiri, kada ka tsaya jira, kada ka ce zaka jinkirta har sai ka yi bincike wannan ya cancanta ya ilmantar da kai ko ya baka ilimin hadisin nan ko bai cancanta ba. An san cewa a cikin mazajen hadisi akwai wanda yake ingantacce ne, akwai wanda kuma yake mai rauni ne. To in ka zo neman hadisi kada ka tsaya binciken wane malamin nan mai rauni ne ko ba mai rauni ba ne. Yi ƙoƙari ka rubuta abin da kake ganin zai baka na ilimi. Sannan wa mahma tarwi anhu fanzuri, to kuma duk lokacin da ka zo ruwaya, wato ka zo kai ma ka bayar, to a nan sai ka tsaya ka duba, sai ka tsaya ka duba don kakka bayar da bara gurbi. Abinda suke nufi a nan, lokacin da kake neman ilimi yi ƙoƙari ka tattara, musamman ilimin hadisi ana so ka tattara, ka tattara, daga baya kuma sai ka tace. Shine ya ce faqad rawaw idza katabta qammishi thumma idza rawaitahu fafattish. Ce idza katabta faqammish wa idza rawaita fafattish. Haka malamai da dama cikin malaman hadisi suke faɗa cewa duk sanda ka zo ruwayar hadisi to faqammish, kawai kai ta tattarawa, kawai kai ta rubutawa. Duk wanda ka gani shi da hadisai a gurinsa ka rubuta hadisansa. In ya so lokacin da ka zo kai kuma za ka karantar da wasu sai ka tace, sai ka ba su mai kyan. Malaman hadisi wani lokaci sukan yi ma wato da gangan su riƙa haddace hadisai ma wanda ba su da kyau, saboda kada wata rana a zo musu da wannan hadisan a yi musu dungu da su, a shigo musu da su da sunan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai su haddace, dan idan an zo musu da wannan za su ce ai wannan mun san shi, ga ma inda yake. Akwai Aban ibn Ayyash yana riwaya daga Anas ibn Malik. Yahya ibn Ma'in yana yawan sukansa, dan mutum ne wanda yake matruk, mutum ne da malaman hadisi suka yi watsi da shi, suka yi watsi da hadisansa. Daga cikin waɗanda suke sukan Aban ibn Ayyash akwai Yahya ibn Ma'in. Wata rana sai Imam Ahmad sai ya kama Yahya ibn Ma'in ya zauna a wani lungu, yana kwafe hadisan Aban an Anas gaba ɗayansu, yani yaktubu ahadith Aban ala alwajhi, gaba ɗaya bai bar komai ba, gashi yana tarbuta. Sai Imam Ahmad kwatsam sai ya kama shi, sai ce kana magana ta takallamu fi Aban wa taktubu ahadithahu ala alwajh, kana sukansa kuma yanzu in same ka kana rubuce hadisansa gaba ɗaya. Sai ce eh, ina yin haka ne saboda idan wani ya zo ya canza hadisin Aban an Anas, maimakon Aban ya sa Thabit an Anas, zan fahimci wannan hadisin na Aban ne ba na Thabit ba. An san Thabit an Anas min wannan shine asahu ahadith Anas, asanid ahadith Anas. Saboda haka ya ce saboda in wani ya zo saboda ya cutar sai ya canza Aban ya sa Thabit a mahallinsa. Yace to na riga na san hadisan Thabit, na san hadisan Aban, da yayi wannan canjin zan gane. Saboda haka suna yin wannan. To shi yasa suke cewa in ka zo rubutawa to kawai ka rubuta duk abin da ya zo don ka haddace. Sannan in ka zo ruwaya sai ka bi ka tattace don ka samu wanda yake shine daidai sai ka bayar. Shine ma'ana idza rawau idza katabta faqammish ay fajma, ka tattara kawai, kai ta tattarawa. Thumma idza rawaitahu, sannan in ka tashi bayar da ruwayarsa fa fattish, to sai ka tsaya ka bincika ka kalailece don ka tabbatar da mai kyau da wanda ba mai kyau ba. Alqumash, kamar da aka sani, qumash shine tsumma. Faqammish wato ka har hada da tsummo karan da masu kyan duk ka tattara, shine qammish.
قال رحمه الله: وتمم الكتاب في السماء، وإن يكن للانتخاب داعي فلينتخب عاليه ومن فرد، وقاصر أعانه من استعد.
To ya ce anan sai kuma yake faɗar wato wajen da ka zo sauraron hadisi a gaban wani malami, ka ɗau littafinsa ka kwafa, ko ka zauna a gabansa yana karanta maka littafinsa, asalin littafinsa, to ka yi ƙoƙari a fara da kai har daga farko har ƙarshe. Kada ka ɗan ji wani abu ko ka ɗan zaɓi wasu abubuwa kawai, sauran kuma ka watsar. Shine ce wa tammimul kitaba fi sama'i. In ka zo jin hadisi a littafin wani malami to ka kammala shi duka, ka kammala shi daga farko har ƙarshe. Wa in yakul lil intikhabi, saboda in baka abin nan, in baka cika shi ba wani lokaci zaka zo ka buƙaci abin kuma baka da ruwayarsa, kuma ka zo kana nadama, ka ce gashi abin nan na gan shi a gaban wani ko na ji shi a littafin wani amma ban tsaya an yi karatun da ni ba, don haka zo kana nadama. To gara ka ji daga farko har ƙarshe. Kamar makaranta ce, in ka shiga yi ƙoƙari ka kai har ƙarshe, kada ka fara ka bari. Littafi ne ka sa a gaban malami, ƙoƙari ka kai daga bango zuwa bango, kada ka yadda ka riƙa tsallake, zai zanto fa'ida da dama ta wuce ka. Sai ce wa tammimil kitaba fi samai wa in yakun lil intikhabi da'i, in kuma akwai buƙatar sai ka yi tsakuri, saboda malamin yana da hadisai da dama, yana da hadisai da dama, ba ka da kuma lokacin da za ka iya jin hadisansa duka. Wataƙila kai baƙo ne a garin, zamanka a garin yana da kwanaki ƙididdigaggu, saboda guzurin da kake da shi ma ba zai kai ka wato zai wuce iya wannan kwanakin ba. Ko kuma a'a, kana kwaɗayin ka riski wasu malaman baya ga wannan. In ka ce za ka zauna kawai sai ka handame duka hadisansa, to duk lokacin ka zai kare a wajensa. To sai ka nemi asil ɗinsa, sai ka zazzaɓi wasu hadisan da ka san kana da buƙatar su ko ba ka da su, ko kuma ka gan su masu kyau ne, to sai ka kai ka zaɓe su. Wannan tsakuran shi ake kira al-intikhab, shi ake cewa al-intikhab. In an tashi akan so a sa wani wanda yake zaƙaƙuri, mai basira, mai wayo, wanda ya san me zai zaɓo, me zai zaƙulo, me zai tsinto. To sai a bashi littafin a ce zaɓo mana, sai za ka ji an ce al-muntakhab, abinda aka tsakuro daga cikin asalin abin nan. To tana yi wa ya zanto malamin yana da hadisai da yawa, ko a'a kai kanka ɗalibin ka riga ka yi ta yawo ka tattara hadisai da yawa, in ka gurinsa wasu hadisan duka za ka ga maimai ne kana da su, kuma kai kana son ka yi amfani da lokacinka, to sai ka Sai ka ɗan zaɓi abin da ya kamata ka zaɓa. To wajen zaɓin sai ya ce falyantakhib aliyahu wa man farat. To sai ka zaɓo hadisan da suke da uluwul isnad, wanda isnadin su masu ƙarancin mazaje ne, ba mai su yawan mazaje ba. Sai isnadi kullama qalla rijaluhu qalla ihtimalul khata'i fihi. Inda aka ce mazajen isnadin ba yawa, to yiwuwar samun kuskure zai ƙara raguwa, saɓanin suna yin yawa. Ko labari ne in ya zo daga bakin wanda ya yi nisa, to ƙara faɗi yake yi, yana ƙara nisa, ana ƙara masa ƙare-ƙare, a masa fiffike, a masa jela, a masa dungu, a yi masa waye, haka sai ka ga ya zama tafkeken labari wanda watakila ɗan ƙanƙani ne. To saboda haka suke ƙoƙarin a samu isnad wanda yake mai gajeren isnadi, shine al'ali. To sai ka duba asanid ɗinsa al'aliya, sai ka zazzabo su, wa man farat, da kuma hadisan da ya kaɗaita da su. Tana yiwa akwai wasu ruwayoyi ko wasu turuq wanda kai a duk inda kai yawo baka sami wanda ya ruwaito hadisan ta wannan hanyar ba, amma shi a ruwayarsa ka same shi ya ruwaito ta wannan hanyar, to irin wannan zaka zazzabo. To sai ka zaɓi waɗannan saboda su ne za su wato biya maka buƙatar ka a lokacin, sai ka yi wannan. Shi ne ce wa qasirun a'anahu man ista'at, wanda yake ba ƙwararre ba, shi kaga ba lalle ya iya sanin hadisan da ya kamata ya zaɓo ba, saboda ba ƙwararre ba ne, ƙasir ne. A'anahu man ista'at, to wanda ya riga ya shirya saboda ya yi karatu, ƙwararre ne, to sai ya taimaka masa. Shi yasa in aka je a group za a ji hadisi a gurin wani malami, to akan zaɓi wato wanda ya fi ƙwararre. Yana daga cikin alamar sanin wane wato ƙwararre ne a ce ma yasma'u linnas aw aqranuhu bi intikhabihi, a ce fulan intakhaba lahum. To wannan kalmar intakhaba lahum alama ce da take nuna cewa yayi fice a cikin su. To in ya zanto ba ƙwararre ba ne, a anahu man ista'ad, wanda ya shirya wato yake da ahliya, yake ƙwararre, sai ya taimaka masa wajen a zaɓo masa abin da ya fi dacewa.
وقال رحمه الله: وعلموا في الأصل للمقابلة أو لذهاب فرعه فعادلا، وسابق الحديث باختصار أفهمه كمثل للحمار، فليتعرف ضعفه وصحته وفقهه ونحوه ولغته وما به من مشكل وأسماء رجاله وما حواه علما.
Na'am. To nan kuma sai ya faɗi wata al'ada ta su makaranta yayin da suka zo ɗaukan ilimi, yayin da suka zo intikhabi, wato da suka zo tsakure daga cikin kundin shi malamin nasu. To akwai alama da ya kamata su riƙa sawa akan hadisin da suka zaɓa. Tunda hadisai ne da dama, ya baka hadisai guda wato 1000, kai kuma ka zaɓi watakila guda 100 ko 200. To yana da kyau ka sanya alama a gurin akan hadisin da ka zaɓa, saboda in ka zo muƙabalar far'in ka da asalinsa, muƙabala ba ta yi maka wahala ba, saboda ka sassa alama, kana buɗe shafi kaga alama, ka san wannan yana cikin hadisin da ka zaɓa, sai ka yi muƙabalarsa da wanda ka rubuta. Saɓanin in babu alama, sai ka sake tabi tabi kana dubawa, a wannan kuma zai ci maka lokaci da yawa. Shine ya ce wa'allimu fil asli lil muqabala, wa'allimu wato su sanya alama, su almuntakhibuna, su waɗanda suke yin tsakuran, da zarar suka ɗauki hadisi to su san masa alama fil asli, al asalin, a ci asalin almuntakhab din, abin da aka zaɓa, almuntakhab minhu, wanda daga cikinsa aka tsakuro, to sai su sa alama. Shine littafin shi malamin, kitabu shaykh, lil muqabala, ay li ajli an yuqabiluhu fi ma ba'd, saboda in sun zo muqabala su zanto suna iya yi cikin sauƙi. An fahimci wannan? Aw li dhahabi far'ihi, ko kuma dan idan ya zanto wanda ka kwafa din ya bace, ka kwafa, an yi intikhabin, an yi tsakuran, an ji, sai kuma wannan wanda aka tsakuran shine far'in sai ya bace. To ya za a ku gane cewa waɗanne hadisai kuka zaɓa don ku dawo da abin naku da ya ɓace? To kaga inda alama shikenan, sai ku koma, daman kun san wannan yana ciki, wannan yana ciki, wannan yana ciki, sai ku ƙara rubuta su.
Su kuka ji daga bakin malamin. Amma in ba ku sa alama ba, to yana buƙatar a ce to kun haddace. To kaga ba lalle ne kuma a lokacin da kuka yi intikhabin ba kun haddace. To saboda haka ko dai dan muƙabala ko kuma gudun idan asalin da kake far'in da kake da kai intikhabi din ya bace, kana iya komawa zuwa ga asalin nan da nan ka abin nan. Ko shi kansa malamin da zaka yi muƙabala a wajensa, in ya zanto zai riƙe asalin, to zai san wani hadisi ka zaɓa, yana riƙe da shi, yana bi, yana gani. Shine auli zahabi far'ihi, ko kuma in ya zan far'insa shine wanda aka kwafa din ya tafi, fa'ada lahu, sai ya koma ga shi wannan asalin da yayi wa alama. Fa'ada lahu kalma biyu ce, ya ce fa'ada lahu, ya ce fa'ada ya haɗe maka su ko ya fa'ada lahu, a'a, fa'ada lahu, an gane ba mu'adala bace. Dan ce fa'ada lahu ka koma wata kalma daban. Kalma biyu ce, fa'ada lahu ay fa'ada ilaihi, sai ya koma gurin wancan abin nan na farko. To bai faɗi alamomin da suke yi ba. Akwai alamomin da suke yi a Iraki a cikin alfiyarsa ya ambata, wa allimu fil asli imma khattan aw hamzatayn aw bisadin aw bita. Imma khattan, ko dai su ja layi a ƙarƙashin hadisin da suka zaɓa, wani alama ce. Aw hamzatayn, ko su yi wata hamza guda biyu a gefe, a gefen abin nan na dama ko a gefe na hagu. Shi khattin suna yin shi a na hagu, shi kuma hamza din sai su yi ta a na dama, ko su yi hamza guda biyu, alhamza sai su yi guda biyu a daidai hadisin da suka ɗauka, ko kuma su yi sadun mamduda, su yi sad amma wacce ke miƙaƙƙiya ba wacce ke da jela ba, ko kuma su yi ta'un mamduda. Duk wannan alamomi ne, kowanne sukan yi shi a jikin asalin da suka kwafi hadisan gaggare shi. Na'am. Ka karanta? Wa sami'ul hadisi bi iktisarin an fahmihi ka mathalil himari. Ce wa sami'ul hadisi bi iktisarin an fahmihi, wanda zai riƙa shin hadisi, wato ya riƙa ji ko ya rubuta hadisi, amma ya taƙaita akan wannan ba tare da fahimtar abin da yake rubutawa ba. Shi dai kawai buƙatar sa a ce ya ruwaici hadisai, amma bai san me ya ruwaita ba, bai san hadisan ba, bai san ma'anoninsu ba, bai san abin da suka kunsa ba. Yace kamar salil himari, wannan kamar jaki ne, kamar salil himari yahmilu asfara, ya zanto kamar jaki da yake ɗauke da wagagen littattafai, bai san abin da yake ɗauke da shi ba. To a nan ya ce biktisari an fahmihi, iktisar a nan an kamar tana da ma'anar ala, iktasara ala fahmihi. To kuma ya ce iktasara ala fahmihi, ya ba da aka san ma'anar da yake so ya ba da. Anan qusur yake nufi, ba iktisar ba, domin kace iktasara ala shine ka takaita akan wani abu. Kaga in kace iktasara ala fahmihi, ya zanto kamar ya fahimta din, ya takaita akan fahimtarsa, wanda kuma shi abin da yake nufi gazawa, qusur yake nufi. Shi yasa shiyari yake cewa da cewa wa sami'ul hadisi ma qusuri an fahmihi ka mathalil hamiri, to dai zai fi fito da larabcin sosai. Falyata'arraf da'fahu wa sihhata, don haka kada ya zanto kamar jaki ɗauke da wagagen littattafai. To ya kamata, fa'un nan fa'u ce fasiha, ai idan ya zanto haka ne, to ya kamata ya san da'afahu, raunin hadisin ko ingancinsa, ba kawai ya ruwaice shi ba, ya san hadisin nan yana da inganci ko ba da inganci. Wa fiqhahu, ya san ma ma'anar hadisin da fiqhun da yake cikin hadisin. Wa nahwahu, kai ya ma san nahwan hadisin, in akwai wasu gurare da suke buƙatar i'rabi, ya sanya za a yi i'rabin su. Wa lughatahu, ya san lugar da take cikin hadisin, kalmomin da suke cikin hadisin baki da ma'anonin su, ya kamata ya san wannan. Wa ma bihi min mushkilin, ya san abin da yake cikin sa mai iskali, wanda yake buƙatar bincike don a warware wannan iskalin da yake ciki. Akwai wani abu mai rikitarwa a ciki, to ya kamata ya san shi, ya san gaban nan tana da rikitarwa, dan watakila wannan ta ci karo da abu kaza, ta yi karo da abu kaza, ko abu kaza ba zai iya ga, wato in aka ɗauke ta a haka to abin ba zai fito ba. Ya san irin wannan wa asma'i rijali, Ya kuma san sunayen mazajen da suke ciki, ya san wane wane ne, wane wane ne, wane wane ne. Za a iya kawo shi muhmal, wataƙila za a iya kawo shi mubham, wataƙila za a kawo shi mukanna da alkunyarsa, ya san sunan shi da shi wane ne. Wa ma hawahu ilma, da abin da shi wannan hadisin ya kunsa na ilimi. Wato dai wannan shine abin da zai fitar da shi daga waccan sifa ta masalul himari, shine ya san hadisin da abubuwan da suka kunsa. Haka ya kamata. In ya zanto bai san wannan ba, to ya zanto watakila hadisin ba zai amfane shi ba. Na'am.
قال رحمه الله: وقرأ كتابا تدري منه الاصطلاح، وقرأ كتابا تدري منه الاصطلاح كهذه وأصلها وابن الصلاح، وقدم الصحاح ثم السننا ثم المساند وما لا يقتنى، واحفظه متقنا وذاكر ورأوا جواز كتم عن خلاف الأهل أو من يدع الصواب إذ يذكر، من يدع الصواب إذ يذكر،
In yuzakkari.
إن يذكر، من يدع الصواب إن يذكر، ثم إذا أهلت صن تمهري، ويبقي ذكر ما له من غاية، وإنه فرض على الكفاية.
Na'am. Sannan ya ce waqra kitaban tadri minhu al-silah. Kai ɗalibin hadisi, dan ka samu tamakkuni cikin ilimin hadisin, to ka karanta littafin da daga shi ne zaka gane yaren ilimin hadisi, wato mustalahul hadis. Yace ka hadhihi, kamar wannan alfiyar da muke karantawa. Ya kamata ka karanta wani abu, sai ya ce kamar wannan littafin da muke karantawa ita ce alfiyar da ya rubuta, wanda ya tattara waɗannan mustalahat, yarurruka na malaman hadisi da sunayen da suke kiran al'amuran abubuwansu da shi. Ita ce wannan alfiya ɗin. Ya ce wa asliha, ko kuma ka karanta kamar asalinta. Asalinta shine alfiyar Iraki. Alfiyar Iraki ita ce asalinta, at-tafsira wa tadhkira ita ce asalin wannan, domin shi Suyuti ya kwaikwayi abinda Iraki ne yayi, la iyaka yayi wasu 'yan ƙare-ƙare a cikin alfiyar tashi wanda bata zo a cikin alfiyar Iraki ba. Saboda haka yace ka hadhihi wa asliha. Asliha ita ce alfiyar Iraki. Wa Ibn Salah, da kuma littafin Ibn Salah ash-Shahrzuri, shine Uthman ibn Abu Amr Uthman ibn Abdurrahman ibn Salah, wanda ya rasu shekara ta 643 da 43, na'am. To muqaddimar Ibn Salah ita ce kusan tushen waɗannan duk waƙen da aka yi mai da shi a zube. Kusan abubuwan da yake faɗa ɗin, hatta kalmomin, in ka koma asalin littafin Ibn Salah zaka ga su ne kawai ya mai da su cikin waƙe, babu wani bambanci. Shi to ko ka karanta alfiyarsa ko alfiyar Iraki ko ka karanta muqaddima ta Ibn Salah, domin ta tattara abubuwa da dama wanda suka rarrabu suka warwatsu a cikin littattafan da suka gabaci wannan littafi. Sannan ya ba da shawarar cewa kuma ya gaggauta jin karanta littattafan hadisi, za ka ga irin abubuwan da ya kwaso da yawa. Ya ce wa qaddimis sihaha thumma sunana thumma almasanida wa ma la yuhtana. Ka fara da jin sihah, wato littafan hadisan da aka ware su dan hadisai sahihai kadai. Al-ahadith bin al-kutub as-sihah al-mujarrada, akwai littafan da aka rubuta dan a tattara kawai hadisai sahihai. Su masu rubuta hadisan, masu rubuta littattafan, abinda suka yi niyya kenan, kamar Sahihul Bukhari, kaga abinda ya niyya kenan ya tattara hadisai sahihai da suka inganta a gurinsa. Kamar Sahihu Muslim, shi ma abinda ya niyya shine tattara hadisai da suka inganta a gurinsa. Kamar Sahih Ibn Khuzaima, haka shi ma yayi niyyar tattara hadisai sahihai ne a gurinsa. Kamar Sahih Ibn Hibban, shi ma abinda yayi niyya shine tattara hadisai, duk da cewa Suyudi a baya can ya gaya mana wa kan bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad.
Yana da sassauci shi wajen sharaɗinsa, don haka aka samu hadisai masu rauni ƙwarai da gaske, kai har dama hadisan da suke na ƙarya. To waɗannan dai duk suna ƙarƙashin as-sihah, don ana kiran shi as-sihah, kamar abin kitabu sahih na Ibn Sakan, da shi wannan babu shi yanzu a hannun abin nan ɗaliban ilimi. To amma yana daga cikin littafan da masu shi suka ware hadisai sahihai. To ka fara da irin su, ka fara Bukhari, Muslim, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Mustadrak na Hakim. Wa qaddim as-sihaha thumma as-sunana, thumma as-sunana, sannan kuma littafan sunan. Littafan sunan wanda ya kamata ka fara da shi a cikin littafan sunan shine Sunan Abi Dawud, Suleiman ibn al-Ash'ath Abi Dawud. Saboda me? Saboda yawan hadisan al-ahkam da suke ciki. Yana tattare da hadisan hukunce-hukunce na fiqhu da dama a ciki sama da sauran littattafan. Shi yasa malamai suka fi bashi muhimmanci bayan sahihaini. Babu littafin da ya samu kulawa ta malamai kamar yadda Sunan Abi Dawud ya samu. To sai ka biyo da sai ka fara da shi a cikin sunan. Sannan Sunanin Nasa'i, kamar da Sakhawi ya jera abun, Sunan Nasa'i. Shi kuma Sunan Nasa'i saboda hadisan da suke ciki ahadith ne mu'alla, yana bayanin illolin su, yana faɗar ilalul hadis. To sai ka biyanta da shi. Sannan Tirmizi, shi kuma Tirmizi saboda yana yin ishara zuwa ga hadisan da suke ƙarƙashin wannan babi. Kowane hadisin ya kawo sai ce wa fil bab. Sannan kuma da inaya da yake wajen faɗar abin nan mazahibul ulama, musamman ma sahabbai da tabi'ai da manyan malamai, yana ishara zuwa ga mazhabobinsu ko kuma fahimtar su dangane da hadisan da yake kawowa. Sai ka taho da shi. Sannan sauran littattafan sunan, kamar Sunan Ibn Majah, wanda shi da ƙarshe-ƙarshe ma aka sako shi cikin jerin waɗannan sunan ɗin. To shine ya ce thumma sunan. In ka gama da sunan, waɗannan sunan ɗin, akwai Sunanul Baihaqi. Sunanul Baihaqi muhimmi ne ƙwarai da gaske, musamman a hadithul ahkam. Yana da wahala wani hadisi daga cikin hadithul ahkam su kubuce masa. Yana da wahala ya rasa wasu cikin hadithul ahkam, duk da cewa al-Baihaqi akwai littattafan da bai gansu ba, kamar al-Baihaqi bai da ruwayar Sunan Tirmizi, Jami'ut Tirmizi. Baihaqi bai da ruwayar Jami' Ibn Majah, Sahih abin Sunan Ibn Majah bai da ruwayarsa. Amma kuma ya samu hadisai da dama wanda ya iya sarrafa su har ya tara ilimi wanda yake ba kankani ba. Saboda haka ashe kaga ba tara littattafai ba ne ilimi, yadda zaka sarrafa wannan littattafai in su shigo hannunka wajen karanta suka fahimta shine ilimi. Inda haka ne da mu da muka samu sunan Tirmizi ko Jami'ut Tirmizi, muka samu Sunan Ibn Majah, da sai mu fi Baihaqi. Amma ina abin nan mai ake cewa yayi nesa da ƙasa, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. To duk wannan yana da kyau. Sannan a mutum ya yi itina'i da sauraron Sahih Ibn Khuzaima, duk da cewa Ibn Khuzaima ba a same shi duka ba, ya abin da aka samu mujalladi 4 wanda aka fito da shi, Muhammad Habib Mustafa Al-Azami ya fara fito da shi, daga baya wasu suka fito da shi, kamar Taba'at Dar Ta'sil ita ce mafi kyau da ake da ita. Kamar Sahih Ibn Awana, Mustakhraj Ibn Awana, shi ma yanzu an buga shi, ɗaliban jami'a sun yi aiki a kansa, an buga shi cikin mujalladai da dama, irin Musnad ad-Darimi ko Sunan ad-Darimi, shi ma yana nan a buge. Duk waɗannan suna ƙarƙashin littafan da suke da muhimmanci mutum ya karanta su. Sannan sunan kamar Sunan na Shafi'i, wanda shi ba shi ya rubuta ba amma tattarawa yayi, tattara su aka yi. Akwai Sunan al-Kubra na Nasa'i, saboda akwai zawaid, akwai hadisai ƙari wanda ba za ka same su ba a cikin sauran kutubus sunan. Akwai Sunan ad-Daraqutni, shi ma kitabun ne mu'allal, shi ma yana tafiya ne tare da bayanin illolin hadisi, saboda kaza ga duk hadisai yana faɗar ingancin su ko rashin ingancin su. Sannan irin littafan Tahawi, Sharhu Ma'anil Athar, Sharhu Mushkil al-Athar, duka waɗannan abu ne waɗanda suke da muhimmanci. Sannan littafan da aka rubuta fi jam'i ahadith al-ahkam, wanda duk wasu littafai ne sanannu. Thumma al-masanid, sannan kuma ka karanta littafan masanid. Littafan da ake kira masanid su ne littafan da aka gina su akan wani salo na rubutu daban, wanda zai zo ya yi bayaninsa a nan gaba. Mun zo za mu yi faɗi salon da ake bi wajen rubuta shi. Daga ciki akwai irin Musnad Imam Ahmad, wanda a yanzu dai ba a da wani wato wani Wawa keken ko wagegen littafi da ya ƙunshi hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sama da 30,000, sai Musnad Imam Ahmad. Shi ma yana nan an yi masa aiki an fito da shi. Sannan akwai irin su Musnad Ishaq ibn Rahuya, an samu wani ɓangare nashi, Musnad Abi Ya'la al-Musili, Musnad Tayalisi, Musnad Ishaq ibn Rahuya shi ma akwai wani ɓangare nashi, Musnad Abd ibn Humayd shi ba a same shi duka ba, amma akwai muntakhab nashi, akwai Musnad al-Humaydi. Duk waɗannan littafi ne da littafai ne da ake ce musu al-masanid, saboda salon rubutunsu ya sha salon, wato talifinsu ya sha salon talifin littafan da suka gabata, as-sihah da as-sunan. Sannan ya ce wa ma la yuqtana, sannan ka karanta abin da ba za a wadatu ga barin shi ba, wato ka karanta sauran littattafai waɗanda suke da muhimmanci sosai, ba zai yi ɗalibin ilimi ya wadatu ga barin su ba, kamar irin Muwadda na Imam Malik, kamar kutubul musannafat, kamar musannaf na Ibn Abi Shayba, musannaf na Abdurrazzaq, kamar sunan na Sa'id ibn Mansur, kamar abin littattafai dai waɗanda suke a wannan babin. To wannan duka ana gaya wa ɗalibi ne fa, ba wai malami ba. Shi malami an gama maganarsa, kai ɗalibi duk kai ake tara ma waɗannan kayan cewa duk ya kamata a ce ka abin nan. To wannan duk wa ma la yuhtana, abin da ba za a wadatar gabarinsa ba, irin waɗannan littafan na muwadda'at da musannafat da ma littattafan ilal, kamar ilal na Daraqutni, kamar ilal na Abu Hatim, Ibn Abi Hatim da ya ruwaita daga abin nan ɗinsa, da kutubut tawarikh, kamar tarikh at-tarikh al-kabir na al-Imam al-Bukhari da as-Saghir da al-Awsat, da kuma tarikh Ibn Abi Khaythama, wanda shi ma akwai wani ɓangare nashi da aka samu aka buga, shi ma yana daga cikin daɗaɗɗun littafai. Sannan da kutubul jarh wa ta'dil, sai kamar littafin al-jarh wa ta'dil na Ibn Abi Hatim, da kuma kutub na dabt al-asma kamar al-ikmal na Ibn Makula, wanda shi kuma zai nuna maka yadda ya kamata ka yi dabtin sunaye, saboda shi suna ba a ijtihadi a cikinsa. Sannan ka koma littattafan sharhu gharib al-hadith, wanda za su baka sharhin kalmomi masu wahalar fahimta ko bakin kalmomi a cikin hadisi, kamar Mashariqul Anwar na Al-Qadi Iyad, kamar gharib abin an-Nihaya fi Gharib al-Hadith, ko Gharib al-Hadith na wannan an-Nihaya fi Gharib al-Hadith na Ibn al-Athir, ko Gharib al-Hadith na Al-Qasim Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam. Duk wannan littattafai ne da sun shiga ƙarƙashin faɗarsa wa ma la yughtana, da wanda ba za a iya wadatuwa ga barinsu ba. To duk ya kamata ka yi wannan. Sannan ya ce wahfazhu mutqinan, ka haddace wato hadisin da ka ruwaita mutqinan, wato kana mai inganta haddata ka, wato kai hadda ingantacciya. Hadda ingantacciya ita ce haddar da dukkan wani abu na iskali da zai zo cikin wannan matanin sai ka yi ƙoƙarin warware shi kafin ka wuce. Kada ya zanto kawai ƙoƙari kake ka wuce a ce ka gama ka gama ka gama hadda. A'a, ka bi shi a hankali a hankali dan ya zanto hadda tana da itqani. Annabi yana cewa khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki aikin da za ku iya, Allah baya kotsa sai dai ku ku kosa, Allah ba zai kosa ba. Don haka ka ɗauko abu kaɗan dan ka wato ƙware a cikinsa, maimakon ka kwaso da yawa. Az-Zuhri yana cewa man talaba al-ilma jumlatan fatahu jumla, man talaba al-ilma jumlatan fatahu jumla, wa inna ma yudraku al-ilmu hadithun wa hadithani. Haka Zuhri yake cewa wanda duk ya nemi ilimi wato a lokaci ɗaya gaba ɗaya, to gaba ɗayan zai fita. Lokaci guda ɗaya ce zai danna shi, kamar ka danna spring ne, lokacin da ka gama danna shi da ƙarfi, to da ka ɗauki hannunka zai sama. To haka ilimin shi ma zai yake. Saboda haka ka bi abin kaɗan kaɗan har ka tara su. Sauri, al-Imam Sufyan al-Thawri, wanda an san shi imam ne, kuma yana da cikin wanda muka ambata, yana da cikin amirul mu'minin fil hadith, ya kasance yana cewa yana zuwa gurin al-Amash Sulaiman ibn Mihran, al-A'mash malamin sa, ko al-Mansur ibn Mu'tamir, yakan je gurin su, amma bai wuce ɗaukan hadisi huɗu ko biyar, ya ɗau hadisi huɗu ko biyar sannan sai ya tafi, gudun kada ya iba da yawa kuma daga baya ya masa nauyi ko ya zo ya rasa gaba ɗaya. To shi yasa ya ce wahfazhu mutqinan, ka haddace shi haddacewa ingantacciya, haddacewa mai inganci. Wa zakir, sannan ka riƙa muzakara, Muzakara shine ka samu wani wanda za ku riƙa bitar abin tare da shi, kamar yadda aka san ana musaffa ko wato tasmi'i ga wanda suke karatun abin hadda Qur'ani, ka samu wani yana karanta kana karantawa, to ka samu wanda za ka yi wannan da shi. Asalin wannan suna ce al-aslu fil muzakara shine mu'aradatu nabi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana ma'a Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu'arada al-Qur'ani, wato bitar al-Qur'ani tare da Jibril, kamar yadda aka sani hadisin Abdullahi dan Abbas, bi shekara a Ramadan yakan zo su yi bitar al-Qur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekarar da ya bar duniya suka yi sau biyu. To kaga wannan yana nuna cewa ko abu ka riƙe shi, to ya zanto akwai wanda za ku riƙa bitar sa tare da shi. Sayyidina Ali yana cewa tazakaru alhadith wa in lam taf'alu yadrus. Ku riƙa muzakarar hadisi, in ba haka ba to zai bace, zai tafi. Tazakaru alhadith fa inna hayatahu muzakaratuhu. Ku yi muzakarar hadisi, wannan shine rayuwarsa. Haka Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, haka nan Abu Sa'id al-Khudri ya riƙa faɗa da Ibn Abbas, da maganganu daban-daban na malamai. Yace wara'au jawazal katmi an khilaf al-ahli aw man yunkiru as-sawab. Ka tsaya yayi karatun baya so karanta, kai ilimi ka kware akan sa, kuma ka shiga rubutu, ka yi tasnifi. Akwai ta'alifi, akwai tasnifi. Ta'alifi shine tattarawa, tasnifi kuma ka yi abu ka yi shi wato sinfi sinfi, kowane abu ka hada shi da dan uwansa, shine tasnif. Shine tasnif jam'il ahadith sai abin nan ma'a asnafiha, kowane hadisi ka hada shi da sinfinsa. Amma duka dai kalmar ta'alif din a ammu wani lokaci akan yi amfani da ita a mahallin tasnif. To sun ce idan kana wannan tamhari zaka samu ƙwarewa, domin shi wanda zai rubuta ba daidai yake da wanda kawai karantawa yi ba. A lokacin da kake rubutawa, rubutu kadai daidai yake da ka karanta abu sau 10, ka rubuta shi sau ɗaya, daidai yake ka maimaita karatunsa sau 10. Haka wannan zai sa karatun naka ya zauna kuma ka kware a ciki. Al-Khatib al-Baghdadi yana cewa wasu daga cikin malamanmu suna cewa man arada al-fa'ida falyaksir qalam an-nasakh wal ya'khudh qalam at-takhrij. Wanda duk yake son fa'ida to ya ajiye qalamun nasakh, wato alƙalamin kwafi, ya zanto kawai kwafa yake, a'a, ya ɗauki qalamun takhrij. Takhrij shine shi ma zai fito da wasu fawaid, zai ƙara fito da wasu ilmummuka daga ƙarƙashin abin da ya karanta, shine takhriji, kamar yadda a baya muka abin da muka karanta. Wa yubqi dhikran ma lahu min ghaya. Shi tasnifi, yubqi a nan ad-damir yana koma ga tasnifi. Shi tasnifi in ka rubuta abu, to wannan abin zai bar maka wato wata daraja wacce ba ta da ƙarshe. Duk abin da ka rubuta, to wannan abin da ka rubuta din zai ci gaba da zama, mutane suna karantawa har abada, kuma wannan zai zama maka wata riba. Sai ce wa innahu fardun alal kifaya, haka ne ko? Wa innahu, ay shi tasnifi, wallafar littafi, fardun alal kifaya, farali ne na kifaya. In wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, ga dukkan wani wanda yake da ahliya, ba wato wanda ya cancanta, ba sakare ba, ba kuma kawai dan taka tsaye ba, a'a, wanda ya cancanta ya rubuta, to wannan farali ne, in wasu sun yi sun ɗauke masa, in ba a yi ba to farali ne akan sa yayi. Na'am.
قال رحمه الله تعالى: فبعضهم يجمع بالأبواب، وقوم المسند للصحاب، يبدأ بالأسبق أو بالأقرب إلى النبي أو الحروف يجتبي، وخيره محلل وقد رأوا أن يجمع الأطراف أو شيوخ أو أبوابا أو تراجما أو طرقا، أبوابا أو تراجما أو طرقا، واحذر من الإخراج قبل الانتقاء. وهل يثاب قارئ الآثار كقارئ القرآن خلق جاري؟
To ga hanyoyin da malamai suke bi wajen rubutu. Fa ba'dhum yajma'u bil abwabi. Wasu daga cikin malamai suna tattara hadisai ne bisa babi babi, wato za su ɗauki babi sai su tara hadisan wannan babi, kamar mutum ya tattara hadisan azumi misali, ahadithu siyam, kaga babun siyam, ko ahadithu salah, ko ahadithu zaka, wannan shine bil abwab.
Akwai wanda zai tattara hadisai da suka shafi wani babi daga cikin abin nan, ko kuma ya tattara ya rubuta littafinsa akan babi babi, kamar Muwaɗɗa na Imam Malik, kaga babi babi ne tun daga babin lokutan sallah har zuwa ƙarshen babin aljami wanda ya tattari abubuwa daban-daban. To wasu sukan yi wannan. Wa qaumun almusnada, wasu kuma sukan rubutu ne akan musnad, wato musnad shine su tattara hadisan wani sahabi, shine ya ce lis sahabi, su tattara kowane hadisan kowane sahabi a tattare guri guda. Suka ɗauki hadisin Abubakar, hadisan Abubakar sai su tattara su guri guda. Hadisan Abubakar ba yawa ne da su ba, ba su hadisi 143 ba ko da huɗu. Saboda haka in suka tashi suka faɗi sunan Sayyidina Abubakar, to za su ka hadisansa gaba ɗaya. Suka faɗi Umar, su ka hadisansa gaba ɗaya. Usman, sai su ka hadisansa gaba ɗaya, ba tare da duban abin da hadisin ya ƙunsa ba. Kawai dai su tattara hadisin mai wannan sahabi mai wannan suna. Zai kawo hadisi ya magana kan tsarki, wani kan jihadi, wani kan ranar lahira, haka dai, ba tare da tantance maudu'in hadisin ba. Shine sai ya ce yabda'u bil asbaqi, wanda zai tsara akan al-ashab zai fara bil asbaqi, wato da wanda ya fi, wato ya riga shiga musulunci, zai fara da as-sabiquna, as-sabiquna fil islam. Kaga as-sabiqun zai kaddamar da al-ashara al-mubashirin bil janna. A cikin al-ashara al-mubashirin zai kaddamar da al-khulafa al-arba'a, ya fara da Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sannan kuma sai ya shiga sauran al-ashara al-mubashirin bil janna, sannan sai ya shiga ahlu Badar, sannan ahlul Hudaybiyya, sannan al-muhajiruna wanda suka yi hijira, sannan kuma al-muslimat al-fathi wanda suka musulunta, sannan waɗanda suke masu ƙananan shekaru irin su As-Sa'ib ibn Yazid, su Abu Tufail, sai ya kawo su, sannan kuma sai mata da ƙarshe. Mata kuma sai ya fara da ummahatul mu'minin, sai ya fara da ummahatul mu'minin. To wannan tsari ne da suke bi wajen rubuta musnad, kamar musnad al-Imam Ahmad ya rubuta shi akan wannan tsarin. Aw yabda'u bil aqrab, ko kuma yayi duba zuwa ga kabilu, sai ya fara da kabilar tafi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara da hadisan Banu Hashim. Thumma al-aqrab fal aqrab, sai ya duba kuma wace kabila ce cikin kabilun Qurayshawa take tafi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Banu Hashim, Banu al-Muttalib, haka har ya kai ga inda zai kai. Ko kuma aw bil aqrab ila an-nabi aw al-huruf yajtabi, ko kuma ya zaɓi je wato tsara hadisan akan haruffa, ya tsara su akan haruffa maimakon abin nan, ko dai ya tsara su akan sunayen sahabban, ya tsara sunayen sahabban akan haruffa, ya fara da wanda ya fara da Hamza, kamar ya fara da Ubay ibn Ka'ab misali, da Usama ibn Zaid, haka har ya je wanda sunan shi yake ya na ƙarshe kenan. To duk wannan hanya ce ta rubutu. Sai ya ce wa khairuhu mu'allalun wa qad ra'aw an wa khairuhu mu'allal. Amma wato musnad wanda yafi shine wanda yake bayanin illolin sanadin hadisan, wanda yake bayanin illolin hadisan, kamar musnad Yaqub ibn Shayba. Musnad Yaqub ibn Shayba musnad ne mu'allal, musnad ne da a ce an same shi to da kusan ya wadatar daga dewa daga cikin masanid da ake da su, sai dai yana daga cikin littafan da suka ɓace. Saboda haka babu shi gaba ɗayansa, akwai wasu kiɗa da aka samu kaɗan daga ciki, amma dai yawancinsa ya ɓace. Babba ne kuma littafi ne babba. To almasanidul mu'allala waɗannan suna daga cikin mafificin masanid. Wa qad ra'aw an yajma'a al-atrafa, hakanan malaman hadisi suna ganin marubuci zai iya tara atraful hadith. Taraful hadith shine farkon hadisi. Kowane hadisi sai ka fara faɗar farkonsa, sannan sai ka faɗi waɗanda suka fitar da shi, ka faɗi kuma hanyoyin da suka fitar da shi. Wannan shine ake kira atraful hadith. Su wannan zai taimaka maka wajen ya tattara maka asani ɗin hadisin. Kowane hadisi, ka ɗauki hadisi guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce abin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To waye da waye cikin malamai suka rawaito wannan? Bukhari, Muslim, waye waye, sai ambace su kowanne kuma da wani sanadi ya rawaito shi. Ya dan faɗi farkon hadisin ko da bai kammala shi ba, amma kuma yayi ta bayanin salsalarsa, A cikin littattafai har ya gama. To wanda zai taimaka masa wajen tattara masa sanadin kowane hadisi guri guda. Akwai littattafan da aka rubuta akan irin wannan tsari, kamar Abul Abbas Ahmad ibn Thabit yana da Atraful Khamsa, littattafai biyar. Al-Mizzi yana da Tuhfatul Ashraf na abinda suka shafi kutubus sitta, littattafai ashabus sitta. Sannan akwai littattafai kamar Al-Ima li Atraf al-Muwatta na Abul Abbas ad-Dani, shi kuma atraf din abin nan hadisan Muwatta kawai ya tattara. Akwai Itraful Musnid al-Mu'tali bi Atraf al-Musnad al-Hanbali, Itraful Musnid al-Mu'tali bi Atraf al-Musnad al-Hanbali na Ibn Hajar, wanda yana na an buga shi mujalladi 9. Akwai littafin sa Ithaful Mahara, Ithaful Mahara bi Fawaid al-Mubtakara, bi Fawaid al-Muftakara min Atraf al-Ashara. Ya tattara wasu masanid guda 10 wanda a ciki ya faɗi atraf ɗinsu, shi ma yana nan littafin an buga shi wajen mujalladi 10. To suna nan da dama wanda aka rubuta da irin wannan salo. Su au shuyukhan, ko kuma ya tattara hadisan wani malami daga cikin malamai, wato ya ɗauki wani malami daga cikin malamai sai ya tara hadisansa. Misali, ya ɗauki hadisan al-A'mash, ya ɗauki hadisan al-A'mash kamar nuskat Waki an al-A'mash, tana da nuska ce an haƙƙaƙa ta, Abdurrahman al-Firyawai ya haƙƙaƙa ta, hadisan A'mash ne kawai aka tattara guri ɗaya, kamar hadisu Shu'ba, a ɗauki hadisan Shu'ba a tattara su na Muhammad ibn Abbas ibn Nujayh al-Baghdadi, kamar juz'u ma rawahu Abu Zubair an Jabir, shi kuma hadisan Abu Zubair an Jabir ne na Abu Sheikh al-Asbahani, juz'un fihi ahadith al-Auza'i na abin nan Al-Hafiz Abu al-Hasan ibn Hazlam, shi ma ya tattara su. Suna da irin su da dama wanda zaka samu hadisan wani malami ne, kamar hadisu Malik na Ismail al-Qadi al-Maliki, tattara hadisan Malik guri guda, hadis Sufyan ibn Uyayna, riwayar Marruzi da sauransu suna nan. A ɗauki malami guda ɗaya a tattara hadisansa. Suna cewa malamai guda biyar na hadisi wanda duk bai tattara hadisansu ba to muflis ne. Wannan a cikin ilimin hadisi wato matsiyaci ne, ba shi da komai. Su ne Thauri da Shu'ba da Malik da Hammad ibn Zaid da Ibn Uyayna. Thauri da Shu'ba da Malik da Hammad ibn Zaid da Ibn Uyayna, cewa wanda bai tattara, man lam yajma haditha haula'i fa huwa muflis, ya sashe ne a ilimin hadisi. To shine wannan ya ce aw yajma'u aw shuyukhan, ko ya tara abin nan, aw abwaban, ko kuma ya tara babi babi kamar yadda muka yi bayani, kamar ya tara hadisan ganin Allah subhanahu wataala, kamar ru'yatullah, kitabur ru'ya na Ad-Daraqutni misali, ko kitabut tuhur na Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, shi ma mujalladi ne kawai yana magana ne akan abin da ya shafi tsarki, ko al-qira'atu khalf al-imam na Imam al-Bukhari, ko juz'u raf'il yadaini na al-Imam al-Bukhari. Kaga babi ne kawai zai ɗauka daga cikin masail na fiqh ya rubuta ya tattara hadisan da suke ciki. Aw tarajuman, ko kuma tarajum. Tarajum shine salsalar isnadi, kamar Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira. Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, wannan sunanta tarjama. Wannan zubin silsilar isnadi ana ce da tarjama. Kamar Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira, wannan sunan tarjama. Amr ibn Shu'aib an abihi an Abi Huraira, wannan tarjama ce. Abu Zubair an Jabir, wannan tarjama ce. To akwai wanda zai ɗauki kawai hadisin wannan isnadin ya tattara sanid ɗin wannan a cikin abin nan, shine au tarajuman. Au turuqan, ko kuma ya tattara asa hanyoyin hadisi guda ɗaya, kamar turuqu hadith daddara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha na Ibn al-Madini. Kamar abin nan hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan, Tabarani, afwan, at-Tabarani yana da juz'i na hadith man kadhaba alayya muta'ammidan. Ibn Hajar yana da turuq hadith la tasubbu ashabi. Wannan hadisin kawai ya tattara hanyoyin da aka rawaito hadisin da shi. Kamar Zahabi yana da turuq hadith man kuntu maula fa aliyun maula. To shine ya ce au turuqan. Wahdhar min al-ikhraj qabla al-intiqa, ka guji fito da abin da ka wallafa Qabla al-intiqa, kafin ka tace shi. Wato in ka rubuta, ka tsaya ka tace, ka tsaya ka yi gyare-gyare. Suna cewa duk littafin da ya fito da gyare-gyare, wancan lokaci da hannu ake rubutu, babu abin bugawa, saboda haka duk gyaran za ka an shigar da shi abin da ake kira al-lahaq. Al-lahaq, Imam Shafi'i yana cewa duk littafin da kaga lahaq yayi yawa a ciki, to wannan littafi ne mai inganci, domin yana nuna cewa mai marubucin yayi ta bibiyar littafin, yau ya ga wannan gyara ya rubuta a gefe, wannan ya abin nan. Har suna cewa la yudhi'ul kitab hatta yuzlim, la yudhi'ul kitab hatta yuzlim. Littafi baya haskakawa har sai yayi duhu. Yayi duhu shine kaca kaca da gyara nan, an yi fitar, an gyara nan, to sannan ne zai haskaka. To sannan sai ya faɗi wannan sabanin malamai akan man da zai karanta hadisi ko ya saurari ana karatun hadisi zai samu lada. Alqur'ani dai an ce wanda yake karanta shi li kulli harfin yana da hasana, wal asharatu wal hasanatu bi ashri amsalha, kamar da ya zo hadisin Abdullahi dan Mas'ud. To shin shi ma hadisi in kana karanta akwai wani lada? Shine cewa hal yusabu qari'ul athari ka qari'ul qur'ani khulfun jari. Shin ana sakan kama mai karanta hadisai kamar mai karanta alqur'ani? Khulfun, saɓani ne jari da ya gudana, wato saɓani ne a tsakanin malamai. Wasu sun ce a qur'ani kawai shine ake karantawa a samu lada, domin shi muta'abbadu ne bi tilawatihi, karatunsa ibada ne, kana ganewa baka ganewa ibada ce. Amma shi hadisi ba a bashi wannan darajar ba, saboda haka iya abin ya takaita abin nan ne. A wasu suka ce a aslun sawab daban da kuma abin da za a baka na ninnin kalada, alhasanatu bi ashri amsalha, kullu harfin, a ce kowane harafi kana da lada 10, sannan alhasanatu bi ashri amsalha. Yace to wannan alqur'ani ne ya zo a kansa, amma asalin lada idan dai har zaka karanta to kana da lada, kana da lada, musamman ma idan ka karanta da niyyar ka fahimci abin da yake ciki na ilimi, ka yi aiki da shi ko ka ilmantar, musamman ma abin da za ka yi ta cin karo da shi na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai kana karanta hadisai, duk hadisi in dai an danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma ba a danganta shi zuwa ga Annabi ba, aka biyo ta kan sahabi, za ka yi masa addu'a. Wannan ta kaɗai ya isa ya sa ka samu lada. Haka nan wanda zai saurare shi, shi ma yana samun lada gwargwadon niyyar da ya yi ta ya ji abin da zai amfane shi don ya aiki da shi, shi ma Allah zai ba shi lada akan wannan. Ina ga a gurguje da wannan ne muka zo ƙarshen baitocin da za mu karanta a wannan zama insha Allah. Muna kuma fatan abin da muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya haɗa mu duka aladan, na kuskure kuma Allah ya ainihin yafe mana, ya ganar da mu kuskuren mu domin gyarawa. Na san watakila akwai bayani da malam zai ko bismillah.
جزاك الله خيرا شيخ. الله تبارك وتعالى أن يجزي شيخنا كل الخير، وأن يحفظه من كل مكروه، وأن يمتعه الصحة والعافية، ويغفر لوالديه ولمشايخه ولجميع المسلمين ولنا جميعا. Da wannan muka zo ƙarshen wannan daura ta kwana 3 mai turmi ta tara da muka karanta baiti 121.
Masha Allah.
Muna godiya mana, Allah ya saka alheri. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana bala da mu sake. Amin ko? Amin. Malama ce. Kan fara akwai mala akwai tambayoyi.
To, shi To, ba laifi.
Ina ganin za mu fara da su. Za mu ɗebi kamar guda uku ne. Farko malam wannan ya ce Imam Bukhari baya riwaya.